Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena kashi na 7, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kallon ta Momi ta ce, Afnan, ina so ki kwantar da hankalinki, yanzu kina fita idda zaki aurenki, namiji ba ɗan goyo ba ne. Ya kamata ki sani daga lokacin da ya yi sabon aure shikenan kin zama abar wulaƙantawa. Yanzu kin ga aya aurenki da aya a yanzu kin ga aya a aurenki da Haisam ko? Fashewa da kuka Afnan ta yi tana juya takardar tana kuka. Ya yi kyau, zan cire ka a zuciyata in huta tunda ba so na kake yi ba. Ta baki Momi ta ce, dama menene abin so a wajen talaka? No Momi, ina son sa, me yasa yayi min haka? Shine amsar da Afnan ta bata. Shigowar Daɗi ne yasa ta tsakaita maganar tare da kuka. Kallon fuskar Afnan ne cikin tuhuma ya ce, me ya samu Afnan nake jin maganar ta tun daga ƙofar ɗaki? Momi ce ta ce, wai da na mika mata takardar sakin da ya same mata shine take kuka. Samun kujera Daɗi ya a can gefe ya zauna ya ce, wato Afnan har yanzu baki san talaka ba ko? Idan za ki yarda da zaɓi na, na zaɓa miki Abdallah a matsayin miji. Ɗago kai Afnan ta yi saboda ta riga ta yanke shawarar bin umarnin iyayenta, tunda ya same mata haka ba za ta ƙara yi musu gardama ba. Momi ce ta karɓe da amma yana da mata. Ɗago kai Afnan ta kuma yi a karo na biyu. Mata kuma? Eh, cewar Daɗi, hakan ba zai sa Abdallah ya wulaƙanta ki ba. Momi ce ta ce, karki watsa mana ƙasa ido dota. To Afnan ta ce, na karɓi zaɓin ku Momi, insha Allah ba za ku yi kuka da ni ba. Cikin farin ciki Daɗi ya miƙe yana cewa, Allah ya miki albarka, yanzu me yake buƙata wanda baki da shi? Babu komai Daɗi. To ki tashi ki raka Abdallah zai tafi. Afnan ce ta ce, to Daɗi. Mayafinta ta ɗauka ta fice, samunsa ta yi a gaban motarsa a tsaye da alamu ita yake jira. Ganinta ya sa shi faɗaɗa fara'a sai ya ce, Gimbiya, barka da fitowa. Murmushi Afnan ta ce, sannu. Ba wata hira suka yi mai tsayi ba, ya ce zai tafi, ayyuka sun yi mishi yawa, amma zuwa gobe zai dawo. Bude mota ya ciro kuɗi masu yawa 'yan 500-500 ya miƙa mata, kin karɓa ta yi ta ce, a'a, ka bar shi kawai. Na gode, fatana shine Allah ya maida ka gida lafiya. To amin gimbiya ta, tunda kin ki karɓa ga wannan, dan Allah kai ki ce ba za ki karɓa ba. A kunyace Afnan ta karɓi ledar da alama turmin zani ne, bata dai buɗe ba suka yi sallama ya tafi. Dawowa ɗakin Momi ta yi, wannan karan ta samu Momi na sallah, hakan ya sa ta ajiye kayan a gefen gado ta shige toilet ɗin Momi. Tana fitowa daga bayan ta sanya hijabi ta fara sallah. Bayan ta idar, lokacin ma Momi ta idar, Afnan ta janyo ledar da ta shigo da shi ta ce, Momi gashi. To me kika samu, cewar Momi? Wallahi ko buɗewa ban yi ba, bari na duba na gani. Wani tsadajen leshi ne da kuma atamfa mai tsadar gaske, sai gyale, kowanne kalar kayan. Wow, Afnan ta ce, amma sun yi kyau Momi. Washe baki Momi ta yi ta ce, kin san kuɗin les ɗin nan kuwa? 30K ne wannan atamfar, kuma 20 ce ki. Jalallukan nan kuma za su yi 5K kowane ɗaya. Afnan ce ta buɗe baki tare da cewa, yanzu Momi duk wannan hidimar ni ya yi wa? To ba gashi ba, ai na gaya miki auren mai kuɗi akwai daɗi, ke ki more, ‘yan uwanki su ma su mora. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Haisam ne ya shigo ɗaki ransa ba ci hakika ya yi bakin cikin rabuwarsa da Afnan, ya ma aka yi rubuta takardar, tabbas ya san shi ne ya rubuta ko, amma mai yasa? Rasa abin da yake damun sa a wannan lokacin. Goran lemon da ya rage jiya ya ɗauka ya shanye ya kwanta, wani kasala ya ji yana da baibaye shi. A halin yanzu Afnan yake buƙata. Subhanallah Afnan, me yasa na rabu da ki? Juyi yake yi a gadonsa, gashi yanzu yana buƙatar Afnan a kusa da shi. Sallama Maimunatu ta yi.
Dama ta san ya sha maganin saboda ɓacin ran da yake ciki. Ya cika alkawari na raba gashi kuwa maganin ya yi aiki, domin kuwa boka ya cika alkawarin na raba Haisam da matarsa, yanzu za su buɗe sabuwar rayuwa. Kai yau daɗi. Maimunatu sai wani rangwada take ta isa gaban Haisam ta ce, "Sweetie, me kake so?" Jin muryar ta yi iri ɗaya da ta Afnan ya sa shi miƙewa da ƙyar, cikin ƙarfin hali ya janyo ta yana cewa, "Na yi kewarki matata, me yasa kika guje ni? Alhalin kin sani ke ce farin ciki na, Afnan." Maimunatu ce ta juya kai tare da kalla masa rara ta ce, "Ai gani." Maimunatu kamar ji take yi ta cire komai nata. Ni fa fitowa na yi don wannan soyayyar ta Haisam sai a slow, ba zan iya ba. Awala ta ce, "Haisam, ka ƙyale ni, wallahi na gaji." Wani irin mugun gurnani yake kamar mahaukacin zaki. Baya jin duk wata kowa ta sai ma daɗa shigarta da yake yi. Ta yi cizon ta yi yakushin duk a banza. Sai ƙarfe 1 na dare ya sarara mata, shi ma kansa wahalallen numfashi yake. Maimunatu kuwa Haisam na sakin ta ta ruga ɗaki da gudu har tana cin karo da ƙofa. Jikinsa duk ya mutu, babu ƙwari ko kaɗan. Sai yanzu abubuwa suka fara dawo mishi, ya fara tunanin da waye wannan alaƙantuwa haka. Karfa a ce da Maimunatu ne, in ko haka ne wallahi ya jawo wa kansa raini, kuma jijiji da kansa da ƙin sake mata fuska ya tashi a banza kenan tab. Amma me yasa ma har na ji sauyin jiki na ɗazu? Sanin ba shi da mai bashi amsa ya sa shi marginawa gefe ya fara tuno abubuwa da dama. Fadawa gado ta yi tare da sakin wahalallen kuka mai tare da dana sani, wai dama ka ma'aurata suke shan wahala ko kuma ita ba ta da lafiya ne. Kukan nata ne ya tsananta, ta fara tuno abubuwan da ya sami ke yi mata. Yanzu jinya za ta yi kenan. Ɗan takawa ma ba ta iya yi sosai. Na shiga uku ni Maimunatu, na janyo wa kaina bala'i. To da a ce ban yi hakan ba, da ina nan lafiya. Tunowa ta yi ai yanzu haka ta ɗauki da har yanzu haka fa ta ɗauki ciki, ya sa ta murmusawa ta ma rage jin raɗaɗin sosai. Dingisawa ta yi ta shiga toilet, wankan sabulu ta fara, kana ta na tsarki ta gasa jikinta. Maimunatu ce ta ce, "Ni dai na ji daɗi, amma wallahi har yanzu ina jin ciwo, ko dai sai an yi min ɗinki ne ma ban sani ba." Gyara jikinta ta yi ta shafa mai ta kwanta don wani gajiya take ji, a jihar bacci ma ta gagare ta ka ta kwanta. Haisam ma wanka ya sauya kaya ya awala ya nafila ya kwanta, asuba ta gari. Afnan duk huɗubar da momi yanzu take mata tana tasiri a kwakwalwarta, kwalliya take tsarawa saboda Abdallah ya ce yana hanya. Momi ce ta zaɓo mata kayan sawa masu kyau, doguwar riga ce pink mai adon farin stone, ba ƙaramin kyau ta mata ba. Momi ce ta mata makeup. Afnan ce ta ce, "Momi, kin ga kyan da ne kuwa, ai in har kika kwantar da hankalinki za ki yi abin da ya fi kyau ma." Ringing ɗin wayarta ne ya katse ta, za ta ɗauka momi ta ce, "No, ɗan ja aji kaɗan." Ai kuwa hakan aka yi. Sai da ya kira sau biyu sannan ta zo ɗagawa, shi ma momi ta ce, "Ki kashe masa murya." "Ok mom." Kana ta ɗauki wayar. Abdallah ne ya ce, "Ranki shi daɗe, yau jan aji ne motsa." Ta ce, "Baby, na yi missing ɗin muryarka." Waro ido Abdallah ya cikin zuciyarsa ya ce, "Yau kuma yarinyar da kunyata take ji." Ƙara duban sunan wace ya kira ita ce Afnan dai. Ta jin shiru ya sa Afnan cewa, "My honey, na ji kayi shiru ne." Ina driving, ya ce, "Ina driving ne, bari zan kira ki in na iso." "Please ka yi driving a hankali kaji?" Ya ce, "Insha Allah gimbiyata." Kiss Afnan ta yi wa wayar kana ta katse. Fans, kar ku ji mamakin huɗubar da momi take yi wa Afnan. To dama ita ba baya ba wajen iya soyayya, to bari ma yanzu ana yi mata tuni, abin sai yadda aka gani. Mama ce zaune da rediyo a hannu, jin ana sanarwa wata mata ta haifi yara uku kuma duk rayayyu ya sa ta jin nishaɗi da jin ita ma ta kusa kama jikokinta a hannu. Kai jikoki fa da daɗi, mama ta ce, ni kwa na ce suna nan tafi. Yau Haisam ya tashi da ƙarfi a jikinsa, ya wanka ya gyara ɗakinsa, ya feshe shi da turare, falo ya fito riƙe da waya a hannunsa.
Ya sunkuya yana goge takalmi ya ji mutum ya hau masa baya cikin masifa ya ce, "Waye wannan? Ban san iskanci." Maimunatu ce ta lafiya a bayansa, jin yana ƙoƙarin tima ta da ƙasa ya sa ta saukowa ta ƙwara masa ido. Wannan wani irin rainin wayo ne, dan iskanci da kuma raini shine zaki hau min jiki da ƙazamin jikinki. Maimunatu ce ta ce, dan na hau jikinka shine kake gaya min magana. An faɗa miki ke ɗin, an faɗa miki maganar ke ɗin wace ce? Maimunatu ta ce, ni ba kowa ba ce a haka ka gani kuma ka hau. Wani wawan mari ya wanke ta da shi, hakan ya sa ta yin shiru ba tare da ta kuma cewa komai ba. In takamar ki raini ne to sai na gyara miki zama a gidan nan. Wallahi kika ƙara shiga harkata sai kin yi nadama. To in yi mana wake tsoron a mutu. Kai ba fa tsoron ka nake ji ba wallahi. Duk wulakancin da za ka yi ka daɗe ba ka yi ba. Ni jira ma nake yi ka yi. Ka yi ganin za ta manna masa. Jira ma nake ka yi wulakancin. Ganin za ta manna masa hauka ya sa shi ficewa bai kuma bi ta kanta ba. Kwanan su biyu ba su ga juna ba, dama shi ba neman ta yake yi ba. A ranar na uku ne shigo da safe, ya wanka ya sha bugaggiyar shadda mai sheƙi take yi. Maimunatu na jin alamun tafiyar mutum ta miƙe da gudu daga kwanciyar da ta yi, to sai kuma ina ta tambaye shi, tana girgiza kwankwaso, sai gidanku ko kina da jani? A'a ta ce, to ai na ga gidan namu ma baka je ba da kake gaya mun bakar magana. Shi dai Haisam gani yake yi yanzu kam kamar an makala masa jaraba ne, dan yarinyar ba ta neman kwanciyar hankali kwata-kwata. Bai karasa shiga ɗakin bai ya ficewarsa waje, kan uba, ina ma tsaye har ya wuce ya bar ni, kan uba, wallahi wannan ɗan taurin kan zan yi maganin shi. Bari in zo in kira Umma ta je min gun boka, ko da akwai maganin da zai rage min wannan rainin, haba, fitina har ina. Yau ne Afnan ta gama idda, Abdullah ya yi maganar aure, daɗi ne ce ka tambayi Afnan ɗin har ta amince, to babu matsala. Kwana biyu tsakani momi ta sa aka shiga yi wa Afnan dulka saboda ta ƙara kyau inda za ta gigita samari. Yanzu idan Afnan ya daɗa buɗewa nesa ba kusa ba. Ƙarar wayar ta ce ta sa ta duba mai kiran. Abdallah ne, dama ya ma sani an shafe labarin ɗaukar wayar shi in ta ringin sai ɗaya. Dole sai ta yi sau biyu. Nan ta yi masa sallama ta ce mijina, katse ta yi da gani a falo. Katse ta yi ya ce gani a falo don Allah ki fito yanzu. Gyalenta ta ɗauka tare da ƙara feshe jikinta da humra. Isa wajen shi ta yi da sallama ta ce ranka shi daɗe, barka da isowa. Ya ce yawa gimbiya, komai naki burge ni yake. Dariya ta yi masa mai haɗe da fari da ido ta ce kai ma ai hakan ne. Gyara zaman shi ya ce kin san me? A'a Afnan ta ce ai sai ka faɗa. Ina son a kawo sadaki ne, kin amince manya su shiga tsakani? Murmushi ta ce ba ni na ma ɗauka wata magana ce, ni kam tun yaushe na amince, kar ka damu. Kai amma godiya nake sosai cewar Abdallah, ina son komai kar ya ɗauki lokaci, na fi son ga amaryata a gidana. Dariya Afnan ta yi ta ce ai ka same ni ma tun yaushe kuma. Yau duk rabin hirar tasu ta lamarin auren ne, Afnan ji take kamar yanzu ne za ta yi sabon aure, wani nishaɗi take ji. Momi ma sai daɗa zuga ta take, ana kuma gyara ta tun ba a kawo sadakin ba ma bari an yi maganar aure. Yau kwana Abdallah 3 bai zo ba kasancewar ya gaya wa Afnan cewar zai yi tafiya. A yau iyayensa suka zo neman masa auren Afnan tare da dukiyar aure. 150,000 suka zube gaban su daɗi don su biyu ne shi da abokinsa. Fatan alkhairi suka yi kana suka yi masa sallama. Abdallah na Ibadan ya je wajen wani kaya nashi da aka kawo. Sana'ar kayan sakawa yake yi kama da kan takalma na mata har ma da na maza, shaddodi, atamfofi, sarƙa, ɗan kunne duk dai. Kuɗi a wajen shi ba a magana, duk kuɗin daɗin Afnan to Abdallah ya sha gabansa tuntun ya wuce. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku.
Kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.